Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a ne muku fatan alkhairi. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan YouTube nawa mai suna Karama Beat. A yau shine farkon tutorial ɗina da ku. Da haka ina so zan koya muku yanda ake yin kiɗa na Afro a cikin Sonar a cikin 'yan mintuna ƙalilan ba tare da mutum ya sha wahala ba. Ku kasance da ni domin jin abin da na zo muku da shi. Da farko zan fara saita BPM ɗina inda zai kasance 110, shine tempo. Zan saita shi ya kai 110. Zan yi amfani da String Studio version 2 inda zan yi amfani da electric guitar. Yauwa, yanzu za ku ji ta yanda zan fara. Yauwa, na kashe metronome ɗina. Yauwa, na manta ban nuna muku yadda ake quantize ba. Shi Afro yana ɗaukar 16 ne, amma zan yi da amfani da 16 ne swing 60. Wannan shine tune nawa.
Yauwa, yanzu zan sa muku bass ɗina. Yanzu zan yi amfani da shaker loops 110. Yanzu zan yi amfani da kick ɗina, wato ganga a Hausance. Yau wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake yin kiɗan Afrobeat a sauƙaƙe da yaren Hausa, kuma akan Sonar Cakewalk, Cakewalk Sonar.
Wannan shine yanda ake yin kiɗan Afrobeat a Sonar a sauƙi cikin 'yan mintuna. Da fatan za mu amfana da wannan abu da muka kawo muku gabaki ɗayanmu. Sannan a jiraye mu, za mu ringa sakar muku dukkanin wani abu da kuke buƙata. Za ku iya.